Game da tambaya akan Abi Hanifa, kusan ba shine kadai malamin da wasu daga cikin mukhalifin nasu ba suka yi masa wato tuhuma da zargi. Kusan malamai da dama an samu inda aka masa wannan zargin. Ko Imam Malik ma akwai wanda suka masa zargi, suka ce mutum ne mai girman kai wa yazu billah, mutum ne wanda baya karɓar sassauci. Tabbas Imam Malik kusan baya dariya, bai cika dariya ba, kuma baya karɓar wargi, sun tume shi. To amma shi Abi Hanifa mahasadan nan suka yawa, yana da mahasada 'yan siyasa, saboda an ba shi alƙalanci a wajen khalifa ya ƙi karɓa. Sannan Abi Hanifa mutum ne mai kuɗi da sana'arsa. Sannan ya yi bulala akan mutane masu ilimin falsafa da ilimin kalam. Duk wanda ya zo da ilimin falsafarsa da kalaminsa, a nan zai zo ya cire masa riga da wando, ya masa tsirara, sannan ya kore shi. To irin wannan abokan gaban nasa su ne suke tuhumarsa da abubuwa. Kamar ko da a cikin littafin na Aqidat Tahawiyya ko magana da aka kawo akan al-fiqh al-akbar, wanda ya magana akan fiqh al-akbar, ko wanda suke ganin cewa wato kamar aqidarsa ta kauce ga barin sunna. To amma wannan rashin fahimtar me yake nufi, saboda shi in aka fahimce shi da irin lafazinsa da irin zalakarsa da kuma amfani da ra'ayi da yake amfani da shi da kuma kalmomin da ke sarrafa su cikin magana, za ga idan mutane suna nan shi ne yake nufi. To yasa Ahlus sunna suka hada shi a cikin Ahlus sunna. Ahlus sunna wanda suke musufin ba su kai shi zuwa wannan kafircin ba. To amma idan mutum in ya ce maka kafiri ne shi, sai kawo inda ya kafirci. Ya ce maka shi kaza ne, sai kawo bayanin inda ya yi wannan abu, sai a duba a gani. Sannan magana ta biyu game da me yasa hadisi ake samun sabanin lafuzza, wannan ba wani abu ba ne yake da iskali. Annabi sallam shi musharri ne, mai kafa shari'a ne. Zai iya faɗan batu a lokaci ɗaya kuma ya sake maimaitawa, kuma zai iya amfani da lahajat Larabawa don ya isar da saƙonsa sallallahu alaihi wasallam. To ni idan na zo na je bayani da lahaja ta kaza ko kuma da wani lafazi na kaza, a sallam wani lokaci zai iya maimaita shi. Kamar hadisin da kawo innamal a'mal binniyat, innamal a'mal binniyya, innamal a'mal binniyya, ya zo wajen siga wajen bakwai. To wannan in ka duba duk ana magana akan amal, kuma akwai alif da lami. To alif da lami duk ya ba da amsa gaba kida. Tun nan kace innamal amal binniyya ko binniyat, ya hada. So da alif da lami lil jins ya tattara dukkan wani aiki. Haka ma innamal a'mal da jam'in shi ma ya zo da siffarsa niyya ko niyyat, duba matsala ciki. To ba wannan ma za ka kawo ba, kamar inda ake samun ta ba akan sallah, wata ibada, sai ga wani ya rawaito guda uku, wani ya rawaito guda huɗu, wani ya rawaito guda ɗaya. To ya za a yi? Ka ji ko ne da addu'arsa ta daban. To irin wannan an sallam yana ba da hadisinsa a lokacin da aka yi masa wahayi ko kuma lokacin da bayani ya zo masa sallam, kuma ya ba wanda ya dace. Shi yasa wannan hadisan ilimin Imam al-Bukhari, babu wani sahabi da yake da ilimin Imam al-Bukhari, babu shi. So da wanda ya fi kowa haddace hadisi Abi Huraira, hadisansa nawa ne? 5,000 da yanka. Shi ko Imam Bukhari ya haddace hadisi 100,000 kyakkyawa, 200,000 wanda ba su inganta ba. To saboda haka sallam yana faɗan bayani ga al'ummarsa, sannan al'umma su za su isa da sako. Amma inda yake da aibi, inda ya zama mutum zai gan shi akwai danji, akwai haɗari, shine kasance abin nan suna karo da juna ne. Amma in dai bambancin lafazi ne wajen addu'a, bambancin lafazi wajen aiki, uku ɗaya ko yana yi ko ya daina, wannan duba matsala. Duk malamai sun ba da sun alaja shi a cikin usulul fiqh, wanda ba matsala kansa insha Allah. Jazakallahu khair. Barakallahu. Aqulu qawli hadha. Assalamu alaikum.